A labaran za a ji cewar ƙungiya mabiya addinin Kirista tare da mai alfarma sarkin musulmi sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta kawo ƙarshen yawaitar kashe-kashen al'umma da yan garkuwa da su da ke samu a Najeriya. An tsare wani hadimin tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal gidan gyaran hali bayan samun su da cin zarafin mai ɗakin gwamnan jihar ta yanzu. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatarwa majalisar dokokin Kano ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi naira biliyan 99. Sannan a ƙetare, ƙasar China ta musanta aniyar ko kuma yunkurin da ake na cewar za ta keta sauran samaniyar ƙasar Japan. Masu haro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Talata ki daga ita sai Laraba, 22 ga watan Safar 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 27 kenan ga watan Agusta na shekara 2024 miladiya. Abdulmumin Abakar Tsanyawa zan kasance da ku a yanzu. Majalisar da shiga ko kuma sasanci tsakanin addinai ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta kawo ƙarshen matsalolin kashe-kashe da yin garkuwa da mutane da kuma ayyana da kuma ayyukan 'yan fashin daji da suka addabi Najeriya. Bayanin hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugabancin ƙungiyar rashin ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa bisa jagorancin Daniel Oko da mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku suka fitar a wannan rana. Majalisar ta ce al'ummar musulmi da mabiya addinin Kirista na matuƙar damuwa da ƙaruwar matsalar rashin tsaro da ta addabi Najeriya. Kazalika ta aike da saƙon ta'aziyya ga waɗanda suka rasa ransu sakamakon waɗannan matsaloli, ta da fatan gaggauta sakin waɗanda har yanzu suke tsare a hannun masu garkuwa da mutane. To hakan na zuwa ne yayin da sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bawa ko kuma ba da tabbacin cewa tsokanin 'yan Najeriya da ake tsare da su a hannun masu garkuwa da mutane a ƙasar nan za a kuɓutar da su cikin aminci ba tare da samun wata matsala ba. Egbetokun ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da aka fitar a shirkutan 'yan sandan Najeriya, wadda ta yaba da irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi wajen kuɓutar da ɗaliban da ke karantar likitanci 20 da wasu mutane bakwai da aka yi a kwanan nan. An sace ɗaliban ne ranar 15 ga watan da muke ciki, wanda hakan ya jawo kiraye-kiraye daga 'yan Najeriya da sauran ƙungiyoyi na ganin an kuɓutar da mutanen. Sufetan 'yan sandan ya ba da tabbacin cewar jami'an 'yan sanda za su ci gaba da yin bakin ƙoƙarin su wajen inganta tsaro da kuma kare dukiyar 'yan ƙasa bisa amfani da ƙwarewar aiki. To nan kuma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da jami'an tsaro wajen magance matsaloli da suka shafi garkuwa da mutane da ayyukan ƙungiyoyin asiri da sauran laifuka. Gwamnan ya bayyana haka ne a jawabinsa da ya gabatar a wani ɓangare na bikin shekara ta shiga shekara 33 da kafa jihar a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Asaba. Ya ce jihar na ba da maƙudan kuɗi wajen sabunta ababen more rayuwa da inganta cibiyoyin kiwon lafiya da inganta yanayin koyo da koyarwa a makarantu da kuma taimakawa talakawa da marasa galihu ta hanyar bullo da shirye-shirye na zuba jari da kuma inganta rayuwa. A cewar sa, jiha tana kuma haɗa kai da jami'an tsaro wajen magance matsalolin sace-sace na mutane da ƙungiyoyin asiri da sauran laifuka domin tabbatar da cewa an samu tsaro ga ɗaukacin mazauna jihar Delta. Wani mai sana'ar sayar da shayi mai suna Abdulrashid Ya'u, ɗan shekara 40 a duniya, mazaunin ƙauyen Sararai da ke garin Jigawar Tsada ta ƙaramar hukumar Dutsacen jihar Jigawa, ya lakaɗa wani matashi ɗan shekara 20 a duniya duka wanda ya sanadin mutuwarsa. A cewar rahotanni, Ya'u ya farwa matashin ne saboda zarginsu da satar masa burodi da madara sai tale 'yan yara da kuma man fetur. Bayan samun rahoton faruwar lamarin ne aka tura tawagar jami'an 'yan sanda zuwa garin da abin ya faru tare da kama wanda ake zargi, yayin da aka garza da marigayin zuwa asibitin koyarwa na Rashid Shekoni, wanda kuma ya rasu tun kafin isa asibitin. Kakakin da 'yan sandan jihar Jigawa Lawan Shisu Adam ya ce wanda ake zargi ya amsa laifin da ake tuhumarsa yayin amsa tambayoyin da aka yi masa a sashin binciken manyan laifuka nan don 'yan sandan jihar Jigawa. To a cikin Sokoto birnin Shehu kuwa, an tsare tsohon hadimin gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal mai suna Shafi'u Tureta a gidan gyaran hali zuwa lokacin da za a saurari buƙatar ba da shi beli. An gurfanar da shi gaban kotu ne bisa tuhumarsa da laifin yaɗa labaran ƙarya tare da cin zarafin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Laifin da ake zarginsa ya saba kundin dokokin hukunta laifuka na Penal Code. Ana zarginsa da aikata laifin ranar 18 ga watan Yulin bana, inda ya wallafa wani bidiyo na mai ɗakin gwamnan jihar Hajiya Fatima Aliyu a lokacin da yake yin liƙi da kuɗi yayin wani bikin zagayowar ranar haihuwarta da aka shirya, duk da matsin rayuwa da kuma yunwa da ake fama da shi a Najeriya. Ta shi kuwa tsohon ɗan majalisar wakilai Laure Laushe ya biya kuɗin bashin karatu da ya karɓa daga tsakanin shekara 1976 zuwa 1979 ga asusun ba da lamunin karatu na ƙasa NELFUND. A cewar wata sanarwa da shugaban sashen sadarwa na asusun Nasir Ayitogo ya fitar, ya ce tsohon ɗan majalisar, wanda ya bayyana farin cikinsa dangane da ribar bashin karatun da ya samu tun a zamanin rusasshen tsarin ba da karatu ga ɗalibai na gwamnatin tarayya, ya bayyana farin cikin sa gan tallafin kuɗin da ya samu domin gudanar da karatunsa a wannan lokaci. Tsohon ɗan majalisar, wanda ya samu lamunin naira 1,200 shekara ta 1979 domin yin karatu, ya biya kuɗin haɗe da kuɗin ruwa ga asusun wanda ya kama naira miliyan 3,018,000. To kwanaki kaɗan bayan dawowarsa daga tafiyar da ya Faransa, shugaba Bola Tinubu na shirin tafiya jamhuriyar ƙasar China. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce ziyarar da shugaban ƙasar zai kai ƙasar Sin za ta gudana ne a makon farko na watan Satumba. Ya ƙara da cewa hulɗar ƙasar Sin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi na inganta rayuwar 'yan Najeriya. A ƙasar Sin ana sa ran Tinubu zai gana da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping, inda zai rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna. A wani ɓangare na ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar ƙyandon biri, hukumar ƙasa da ƙasa ta Amurka ta ba wa Najeriya gudunmuwar allurar rigakafi guda 10,000 ko kuma guda 100,000 kenan. Da yake zantawa da manema labarai wajen mika tallafin da wata yanayin hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa, Dr. Muyi Aina, ya ce za a fara bar rigakafin nan take, kuma za a ba da fifiko ga jihohin da ke da yawan masu fama da cutar da kuma ma'aikata wajen kula da lafiyar al'umma. Ya gode wa gwamnatin Amurka bisa wannan tallafi tare da yin alkawarin yin amfani da rigakafin kan yadda ya dace, wanda ya ce zai taimaka wajen ceton rayuka da kuma daƙile yaɗuwar cutar ƙyandar biri a faɗin Najeriya. Cibiyar daƙile yaɗuwar cuta ta ƙasa ta ce an samu adadin mutane 39 da aka tabbatar sun mutu da saboda cutar ta ƙyandar biri kenan a faɗin jihohi 33, cikin su har da birnin tarayya Abuja. Ta labaran ƙasa na ƙetare da ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Gwamnatin Kano ta ce tana da ingantattun magunguna masu rahusa da za a shafe sama da shekara ɗaya na amfani da su a ɗaukacin asibitoci da ke faɗin jihar Kano. Kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine ya bayyana haka yayin wani shirin baiwa kamfanoni magani damar shigo da ingantattun magunguna domin sauƙaƙa wa al'ummar Kano. Dr. Abubakar ya ƙara da cewa sun yi nasarar biyan dukkanin wasu basuka da ake bin gwamnati na magunguna, yana mai cewa za a ci gaba da haɓaka wannan tsari duk da cewa an yi wa sayare da shi a lokutan baya, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Da fatan za a mana aikin gafara, ba za mu je ga muryar kwamishinan lafiya na jihar Kano.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin.
To mun ɗan samu ne na tangarɗar na'ura, da fatan za a yi mana aikin gafara, idan mun samu dama za a ji mu da magana ta shi kwamishinan lafiya na jihar Kano ɗin. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar hada-hadar magunguna ta jihar Kano, Pharmacist Gali Sule, ya ci duk da suna da isassun magunguna da za a shafe sama da shekara ana amfani da su, sai duk da haka sun kawo sabbin tsare-tsare kenan da za su daƙile tsadar magunguna, duk da yadda ake fuskantar hawar farashin dala a wannan lokaci, wanda ya ce hakan zai yi matuƙar taimakawa wajen ganin an inganta harkokin magani kenan a jihar Kano.
Yanzu kuma sai bayani. Yanzu
Da fatan za a mana aikin gafara, ita ma wannan murya dai mun samu tangarɗa wajen saka ta. Wannan kuma hukumar tsaro ta Civil Defense kenan ta samu nasarar mayar da wasu muhimman kayayyaki ga hukumar sadarwa ta NCC da kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
Hukumar ta samu nasarar kama waɗannan kayayyaki ne bayan da wasu ɓata gari suka sace su yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da ta gabata. Sanar da kakakin hukumar na jihar Kano SC Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, ya ce babban kwamandan hukumar na jihar Kano Muhammad Lawal Falala ya ce za a ci gaba da sanya idanu a kan dukkan kadarorin gwamnati da suka hada da tarayya da kuma jiha da ƙananan hukumomi. Hukumar ta Civil Defense da ta tura wata tawaga ta musamman zuwa hukumar ta NCC da kuma babbar kotun jihar Kano da ke Audu Bako a nan Kano kenan. Kayayyakin da aka samu aka samu nasarar mayarwa sun hada da na'urori masu ƙwaƙwalwa da kuma na'urar sanya ɗaki da kuma kujeru, sai kuma muhimman takardu. Kanan kuma gwamnan jihar Kano kenan Abba Kabir Yusuf ya yake mazarin majalisar dokokin jihar Kano wasiƙa inda yake neman ta amince da ƙwarƙwarar kasafin kuɗi na naira biliyan 99 na shekara 2024. Buƙatar gwamnan dai na ƙunshe ne a wata wasiƙa wadda kakakin majalisar Ismail Falgore ya karanta a zaman su na yau. Falgore ya ce gwamnan na neman amincewar majalisar ne dogaro da sashi na 122 ƙaramin sashi na A da B na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara 1999 domin gudanar da muhimman raya ayyukan ƙasa da suka da su inganta al'ummar jihar Kano. Ya ce daga cikin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin an ware naira biliyan 33 domin yin ayyukan gwamnati, yayin da za a kashe naira biliyan 34 don aiwatar da ayyukan yau da kullum, sai ko naira biliyan 30 da za a kashe su a ɓangaren gudanar da manyan ayyuka. Bari mu kuma ga labarin nan na ɓangaren lafiya, wanda gwamnatin Kano ta ce ta tanadi ingantattun magunguna masu rahusa da za a shafe sama da shekara ɗaya na amfani da su a ɗaukacin asibitoci da ke faɗin jihar Kano. Kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana haka wani shirin baiwa kamfanin magani damar shigo da ingantattun magunguna domin sauƙaƙa wa al'umma. Dr. Abubakar ya ƙara da cewa sun yi nasarar biyan dukkanin wasu basuka da ake bin gwamnati na magunguna kenan. Yana mai cewa za ci gaba da haɓaka wannan tsari duk da cewa an yi wa sayare da shi a lokutan baya.
Tsari na wannan tallafefeniya ko kuma sabatar zuwa da ake yi a jihar Kano a wannan ma'aikata ta take kula da hada-hadar magunguna ta jihar Kano. Wannan tsari yana ba da dama, yana tabbatar da cewa wannan ma'aikata, wannan agency tana da cikakken magani na shekara, wanda insha Allah ba ma fata kuma me zai faru a ce kuɗin magani ko kuma yawan magani a jihar Kano ya canja. Insha Allah da wannan tsari da aka kawo ake yi, insha Allah za a tabbatar cewa wadataccen magani a jihar Kano mai kyau kuma a lokacin da ake son sa.
Shi ma nasa ɓangaren shugaban hukumar hada-hadar magunguna ta jihar Kano Pharmacist Gali Sule ya ci duk da suna da isassun magani da za a shafe sama da shekara ana amfani da shi, sai duk da haka sun kawo sabbin tsare-tsare da za su daƙile tsadar magani duk da yadda ake fuskantar hawar farashin dala a wannan lokaci.
Kayan magani da za mu saya a cikin shekara da kasance wannan tsari na tanda ya samar da akalla kaso 80 cikin 100 na dukkanin sayayyar da za mu, sannan kuma kaso 20 ya zo ta hanya ta emergency da ake yi. Wannan ne yasa muka yi wannan tanda. Kuma kamar yadda aka sani, idan dai kana so ka samar wa da al'umma sauƙi musamman ta harkar samar da magunguna, da wannan ce hanya da za ka iya samar da magani cikin sauƙi kuma ya kasance ingantacce ga dukkanin marasa lafiya a faɗin jihar Kano.
To a wani ɓangaren kuma cibiyar gudanar da harkokin mulki ta ƙasa ta ce taron shiyar ta bana zai mayar da hankali ne kan hanyoyin da za a bi wajen samun raguwar talauci da samun wadatuwar abinci a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi a wani taron manema labarai da aka shirya a yau, shugaban cibiyar Farfesa Bakar S. Garba ya ce taron zai yi duba kan ƙalubale da kuma hanyoyin samar da ci gaban yankin arewa. Ya kuma ce za a gabatar da makaloli daga bakin ƙwaro da masana, sannan malaman jami'a daga ɓangare daban-daban za su taɓa alli a kan matakan da za a bi domin magance abubuwan da ke ciwo talaukin ƙasa na yankin to a ƙwarya.
Kuma wannan cibiya takan duba matsaloli na al'umma duk shekara, menene ya fi damun mutane, domin a samu dama a zauna tattauna domin a samar da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kowa ya riga sani a yanzu halin da ake ciki, Najeriya ta shiga wani hali, especially na tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma da yawan talauci da kuma issue na rashin abinci da ake ta fama da shi yanzu a arewacin Najeriya musamman. Shi yasa muka kalli hakan muka ga ya kamata a samar da wani zaure wanda za a tattauna domin a ga ko masana za su ba da shawarwari domin a fita daga cikin wannan ƙangi da ake ciki na Talauci da sauran abubuwa da suka damu mutane da tattalin arziki da kuma harka ta abinci.
Farfesa Abubakar ya ce za a yi taron ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano a ranar 29 ga watan da muke ciki, inda ake sa ran taron zai zama fita ga matsalolin da ke damun yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ambaliyar ruwa mai ƙarfin gaske ta lalata amfanin gona mai yawan gaske a ƙaramar hukumar Argungu da yankuna na jihar Kebbi da kuma jihar Neja. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar kula da samar da lantarki ta hanyar amfani da ruwa ta ƙasa, Nura Wakili, ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Hukumar ta ce lamarin ya haifar da gagarumin koma baya ga ƙoƙarin da ake nauda ta ƙasa da abinci. Sanarwar ta ambato shugaban hukumar Abubakar Yalwa na bayyana matuƙar damuwarsa kan irin illolin da ambaliyar ruwan ta haifar ta fannin ga mutanen kenan da ke yankunan da aka samu wannan ambaliya. Gwamnatin Lagos ta sake tsananta dokar hukunta masu kare dokar muhalli ta shekarar 2017, inda ta rufe wuraren kasuwanci daban-daban tare da cibiyar gudanar da harkokin addini sakamakon yin karan tsaye ga dokar muhalli. Yanzu haka, biyo bayan wani simame da jami'an hukumar kare muhalli ta jihar Lagos suka gabatar, karamar hukumar Ojo ta jihar sun rufe wasu wurare da suka haɗar da majami'u da otal-otal, sai mashaya barasa da wuraren shiya taruka da sauransu. Hukumar ta ce an samu wuraren da kare dokar muhalli ta jihar. Shugaban hukumar ta Lasef, Babatunde Ajayi, ya sake lalata ƙudurin hukumar tabbatar da dokokin sun yi aiki sau da ƙafa. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta saka ranar 19 ga watan Satumba matsayin da za ta ƙaddamar da shafin ta na intanet na abokan hulɗar hukumar kenan da za su riƙa amfani da shi don gabatar da ƙorafinsu, wanda hakan zai kawo ƙarshen yin amfani da tsohuwar hanya wajen gabatar da koken al'umma ga hukumar. Sabuwar manhajar za ta kasance da za a riƙa yin amfani da ita domin inganta harkokin gudanarwa ɓangaren sufurin jiragen sama domin tabbatar da yin komi a fayyace. Hukumar ta bayyana haka ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, wanda ta ce ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo shine ya halarci bikin ƙaddamar da wannan manhaja. Karfe 7 da mintuna 17 a unguwar Tarauni da ke nan cikin birnin Kano, 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallon labaran kai tsaye dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 a yanzu yanzu.